أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Yau 19 a watan Sha'ban 1447 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai kwana 7 wata na biyu 2026 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, muna tare da Maulana Dr. Ali Shatima Hujjatul Islam hafizahullah. Tambayoyinmu da muke masa dangane da addini kai tsaye. Tambayarmu na farko, mai tambaya yake tambaya cewar ya idan mace an aure ta a ihrami, ya wannan auren ta inganta ne ko kuma bata inganta ba? Na farko kenan tambayar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره مقدار العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله, ci gaba da ba da amsan tambayoyi, amsoshin tambayoyi da ake yi da suka shafi matsaloli na fiqhi, musamman abubuwa ko in ce matsaloli da suka shafi zaman auratayya da sauransu. Yau muna tambayan ya auren wanda ya yi aure a cikin ihrami. Shi mai yin auren ko ya kasance mijin shi ne yana cikin ihrami aka yi masa aure, ko matan ne take cikin ihramin aka yi mata aure, ko kuma alwali, waliyi da zai abin nan zai ƙaddamar da auren shi ne yake cikin ihrami, ko kuma wakilin waliyin, ko kuma ya zamanto waliyin nan yana wilayantaka amma ko kuma wilayantaka khassa. Akwai wilayantaka amma, irin wilayantaka, ma'ana waliyantaka na sarki ko kuma alƙali ko kuma dai makamancinsu. Akwai wilaya khassa ko kuma wilaya khassa irin mahaifin yarinya ko ɗan uwan yarinya ko kuma kawun yarinya, ma'ana ƙanin babansa ko ƙanin mamansa, ƙanin yayan babansa. Wayannan suna ɗauke da waliyantaka ta abin nan ta wajihi khas, ma'ana ta wajihi keɓancacce da daban yake da wajihin da sarakuna suke wilayantaka. To kowannensu dai in yana cikin ihrami aka yi aure, to auren nan babu shi, kuma duka abin da zai biyo bayan auren kaga zai samu matsala. Hadisi ne ya tabbata cikin Sahihul Imam Muslim. In ka duba hadisi na Sayyidina Usman ibn Affan radiyallahu anhu ma yake sallallahu alaihi wasallam ya ce: Innal muhrima la yankihu wa la yunkihu. Innal muhrima, shi wanda yake cikin harami, ko ya zamanto matan da za a aura tana cikin harami aka yi mata aure, ba a yi aure ba, ko mijin da zai yi auren shi yana cikin ihrami yayi aka yi masa auren, auren nan bai yi ba. Hakan nan ko kuma alwalin ainihin shi abin nan ita wannan matan yana cikin ihrami aka yi ma wannan matan aure, bai yi ba. Hakan nan ko kuma wakili na wannan alwalin, shi kuma da aka wakilce shi ya je ya yi wa wannan matan aure alhali yana cikin ihrami, auren bai yi ba. Duk ba auren nan ba zai tabbata ba, ba zai inganta ba, a faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin ingantaccen hadisi da al-Imam Muslim ya rawaice shi daga Usman ibn Affan cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: al-muhrimu la yankihu, wanda yake cikin ihrami ba zai yi aure ba, wala yunkihu, kuma ba zai sa a yi aure ba, wala yakhtubu, kuma ba zai je ya nemi auren ba. Wannan ka'ida ce tabbacecce ce, kuma an yi hadisi ya inganta a kai. Sai dai akwai hadisin Ibn Abbas. Hadisin Ibn Abbas shi kuma a cikin Sahih Imam Muslim ɗin ne. Kaga ka'idan hadisi, akwai hadisai a cikin Bukhari da Muslim. Ba lalle ba ne dan kana da Bukhari da Muslim zaka je kai tsaye kai ka karanta su ba, a'a. Dole in ka duba hadisan nan, dole sai ka buƙaci ahlus sana'a, malaman da suke da fahimtar manufofin hadisan. Dole sai an durƙusa an zauna a gaban su kafin a fahimci me hadisi yake nufi. Hakan za a iya samu ire-iren hadisan nan cikin Bukhari, haka za a iya kuma a samu hadisan nan cikin Muslim. Wani sashin ma za ka samu hadisi a cikin Bukhari, amma tacaccen bayanin hadisin za ka samo shi a cikin Sahihi Imami Muslim. Kuma in baka ga wancan bayanin da al-Imam Muslim ya yi shi ba, to kana kan kuskure da yin aiki da wannan hadisin da ke cikin Sahihi Bukhari. Zan kawo misalan hadisan saboda suna da yawa, amma zan kawo misalai dai a babin misali don a gane in za a yi aiki da hadisai ko na Bukhari dole sai an buƙaci Muslim, ko na Muslim dole sai an buƙaci Bukhari. Kuma akwai hadisai, shi al-Imam Muslim da ya rawaici wannan hadisi, sai da ya kawo hadisin Ibn Abbas ɗin da yake da tsabani abin da hadisin Usman ibn Affan ya dawo da shi. Usman ibn Affan ya rawaici hadisi na cewa ma'aiki ya haramta yin aure a cikin harami, ko ga shi namijin, ko ga ita namijin, ko ga alwalinta, ko ga wakilin alwalinta, duk haramun ne a gare su su yi aure a cikin ihrami. Kuma wannan haramcin haramci ne, wannan hanin hani ne na taharimi. La yakhtubi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal muhrima la yankihu wa la yunkihu, nahyi ne na taharimi. A wani riwaya ko wata riwayan take cewa la yankihu al-muhrimu wa la yunkihu wa la yakhtubu. Bayan ya dawo da wayannan riwayoyi na Sayyidina Usman ibn Affan, kaga sai ya ganar mana da cewa yin aiki da wannan hadisin shine mafi aula akan hadisin Ibn Abbas. Sai ya dawo da riwaya ta Ibn Abbas da Yazid ibn al-Asam. Kaga riwaya ta Ibn Abbas yake cewa tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Maimunata wa huwa muhrim. Ya ita Maimuna kuma ummul mu'minin ce, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce, ɗaya ce daga cikin ummahatul mu'minin, kuma ƙanwar maman Ibn Abbas ne. Haka kuma Yazid ibn al-Asam, shi kuma Maimuna ɗin ƙanwar maman Yazid ibn al-Asam ne. Kaga gaba ɗayansu suna matsayi ɗaya a gurin Maimunatu sayyidatul mu'minat. A gani ummul mu'minin. To in haka ne, to riwayoyi da Muslim ya zo da su riwayoyi guda uku ne. Na farko akwai riwayar Ibn Abbas, Sayyidina Usman, wanda ba a yi tsabani a kansa ba. Akwai riwaya ta Ibn Abbas ɗin da aka yi tsabani a kansa, kuma ta irin ta hanyar kuma ta hanyar da Ibn Abbas ya rawaice hakan, kuma aka sake rawaito riwaya ta Yazid ibn al-Asam wanda ya sha karo da riwayar Ibn Abbas. Ibn Abbas yake cewa tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Maimunata wa huwa muhrim. Ma'aiki ya auri Maimuna a lokacin da yake cikin harami. Sai kuma Yazid ibn al-Asam shi kuma yake cewa tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Maimunata wa huwa halal. Ka gani baya cikin harami. To ya za mu yi mu haɗa tsakanin riwayoyi guda biyu? To ashe al-Imam an-Nawawi a cikin al-Majmu', shi yasa nake cewa ga hadisan gaba ɗaya guda uku nan suna cikin babi ɗaya a cikin Sahih al-Imam Muslim, an jera su guri ɗaya, amma kuma hadisan gaba ɗaya suna ba da manoni daban-daban. To sai al-Imam Muslim da ya kaddamar da hadisin Sayyidina Usman, sai ya zo da na Ibn Abbas, sai ya kuma sake zo da nawa na Yazid ibn al-Asam. Yazid ibn al-Asam da Ibn Abbas su suke faɗa a junansu. A lokacin da yayi aure, ka gani yana cikin, baya cikin harami. Ibn Abbas ya ce a yana cikin harami. Ko gani saɓani tsakanin Yazid ibn al-Asam, shi kuma ibn khalati mai ibn khalati Maimuna.
Shi na farko, na biyun kuma hadisin Ibn Abbas, tazawwajaha wa huwa muhrim, shi kuma ibnu khalatihi, Ibnu khalati, Ibnu al-khala Maimuna, gaba ɗayan su ƴaƴa ne na ƙanwar Maimuna bintul Harith, ummul mu'minin. To sai malamai masanan hadisi irin su al-Imam Nawawi, irin su al-Imam Nawawi, sai suka dubi riwayoyin. Sai al-Imam Nawawi a cikin Majmu' Sharh al-Muhadhdhab yake cewa la yasihhu nikahul muhrim, wanda yake cikin harami in yayi aure, to auren nan bata zauna ba. Yace fi qawli Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa jumhuril ulama'i min as-sahabati faman ba'dahu. A faɗin Imamu Malik da al-Imamu Shafi'i da al-Imamu Ahmad ibn Hanbal da kuma yawancin malamai daga sahabbai zuwa waɗanda suke bayansu. Me madogararsu? Yace wa atamadu hadisa Usman fi Muslim, la yankihu al-muhrim wa la yunkihu wa la yakhtub. Ka gani, madogararsu wannan shine hadisi. Sai kuma khilafan, ya ce khilafan li Abi Hanifa wal Kufiyyin, sabanin ra'ayin Abu Hanifa da kuma malaman Kufa. Su suka ce a yasihu, zai yi kyau, ma'ana in yayi aure, auren yana nan. Su kuma fa wa'tamadu bi sihhatihi hadith Muslim an Ibn Abbas, sun dogara hadisin al-Imam Muslim na Ibn Abbas, tazawwaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Maimunata wa huwa muhrim. Kaga kuma wa'aradahu hadith Muslim aidan an Yazid ibn al-Asam. Shi kuma Yazid ibn al-Asam din shi kuma yayi karo da hadisi na Ibn Abbas da cewa annahu nakahaha wa huwa halal. Ka gani, to tunda sun samu tsabani, to ka gani, to dole sai an koma ga malamai. An koma ga malamai. Malamai abinda suka ce, ita Maimunan ita kanta ta rawaice, ta bada fatawar cewa a lokacin da ma'aiki ya aure ni baya cikin harami. Yazid ibn Asam yace baya cikin harami. Ibn Abbas yace yana cikin harami. Ka gani, to riwayoyin wa ita Maimunan da kanta ma ya saba wa Ibn Abbas. Riwayar ita Maimunar da aka aure ta da kanta din ta saba wa riwayar Ibn Abbas. Ta kuma yi daidai da riwayoyin wa riwayan Yazid ibn al-Asam da kuma riwayar Sayyidina Usman ibn Affan da kuma riwayan Abi Rafi'. Ka gani, malamai guda uku cikin sahabbai suka saba wa riwayan Ibn Abbas. To wannan a matsalar da ba a samu ijma'i ba. Ba ma batun matsalar saki uku ba, batun saki uku dama ijma'i ne na sahabbai da Ibn Abbas ya saba musu. Gafa riwaya ta jumhuri da Ibn Abbas yake saba musu, kuma duk riwayoyi ne. Asalin riwayoyin ma ta saba wa riwayar Ibn Abbas. Ma'ana wace ce asalin riwayar? Ita ce Maimunatu bint Harith, wanda aka aura da ake maganan akanta. Ka gani, ita riwayar ta ta saba wa riwayar Ibn Abbas. Ka gani, to anan dole in za a karanci hadisai dole sai an buƙaci malamai. Ba kai tsaye kawai kowa ya ɗauki Bukhari, Muslim ya karanta. Ka gani, sai a ruɗar da mutane kuma a maida hadisan hadisai ƙarya ne. Sabida me? Sabida ba zauna gaban malamai ba. To shi yasa al-Imam An-Nawawi a cikin Majmu' Sharh al-Muhadhab yake cewa ajaba al-jumhur. Ibn Abbas da yace a'a, a lokacin da ya aure ta yana cikin harami, to malamai suka bada amsa ta fuskoki guda bakwai. Me yasa ya rawaici wannan? Na farko aka ce a tazawwajaha wa huwa halal. Kaga an yi ittifaki na cewa ya aure ta ne a lokacin baya cikin harami. Na farko kenan, domin wannan shine riwayar aksar, riwaya mafi yawan sahabbai, Maimunan da Abi Rafi' da Yazid ibn al-Asam, dukkan su sahabbai ne, da kuma Usman ibn Affan. Ka gani, su nawa? Guda huɗu ne, duk sun rawaici daga ma'aiki. Ka gani cewa baya cikin harami aka yi aure. To in haka ne, na Ibn Abbas din ya za a yi? Sai Imam Nawawi ya ce walam yarwi annahu tazawwaja wa huwa muhrim illa Ibn Abbas wahda. Babu wanda ya rawaici cewa ma'aiki ya aure Maimuna alhali yana cikin harami banda Ibn Abbas shi kadai. To daga nan me za a yi? Ya gani, malamai suka ce fa quddimat riwayatul jama'a.
A nan ne za a kaddamar da riwayar jama'a. Wa suwaye jama'an? Usman, Maimuna, Abi Rafi, Yazid ibn al-Asam. Ala riwayatil wahid, akan riwayar mutum ɗaya, wa huwa Ibn Abbas. Shine riwayar Ibn Abbas, shi kadai ne ya rawaice haka. Kuma za a kaddamar da riwayar jama'a kan riwayarsa saboda dalilai ga su kamar haka. Na ɗaya, alkathra, yawan su sun tafi akan ba zai yiwu ba. Na biyu, yawan riwayoyi sun tafi akan cewa ba za a yi aure a cikin harami ba. Na biyu, li'annahum a'ramu bil qadiyyati li ta'alluqihim biha. Ka gani, saboda su sun fi kusantan abin da suka rawaice shi. Kaga Maimuna da aka aura ta fi sanin abin da aka yi a lokacin aurenta. Na kaga dalilan da suka yasa suka kaddamar kenan. Na biyu kuma aka ce li'annaha adbatu wa akthar. Riwayoyin Maimuna da Abi Rafi' da Yazid ibn al-Asam su ne riwayoyi da suke da ƙarfin kiyayewa kuma suke da yawa. Na uku, li'annaha riwayar Ibn Abbas din muhtamala ce kuma mubhama ce, domin zai yi kace fa'ala fulanun kaza wa huwa muhrim, yana cikin harami. Fa'ala fulanun kaza wa huwa muhrim, yana ɗauke da harami. Duk zai ɗauka a larabce. A gani, ko kana cikin Makka za a ce maka wa huwa muhrim, ko kana cikin harami za a ce maka wa huwa muhrim. Ka gani, wannan riwayar ta Ibn Abbas, ka gani ashe mubahami ne, ba za a kaddamar da mubahami akan mufassari ba, kamar yadda Bukhari ya faɗa. Yake cewa wal mufassaru yaqdi ala al mubahami idha rawahu ahlu thabti. Duk mufassari ta riwaya za a kaddamar da shi ne akan mubahamin riwaya in har malamai da suka rawaice shi sun kasance tabbatattun malamai ne. Ka gani, to gashi an samu tabbatattun malaman kuma an samu mufassarin, dole a kaddamar da mufassarin da suke da yawa akan mubahami na mutum ɗaya. An gane? Ka gani, wannan duk sai ka shigo cikin fannin hadisin kafin ka fahimci manufar hadisin. To sai Imam Nawawi ya ce idhil arabu taqulu liman fil harami muhrim, domin Larabawa suna iya faɗawa duk wanda yake cikin harami cewa shi muhrimi ne. Ka gani, wani sai ya ɗauka harami. Ka gani, to ya zama mubahami kenan riwayar. Sai na huɗu aka ce Imam Nawawi ya ce riwayar Sayyidina Usman qawliya ce, riwayar Ibn Abbas fi'liya ce. Ka gani, aikin ma'aiki dole a wani lokacin zai zama ɗaya ne daga cikin khasa'is, amma umurninsa khususiyya ba zai shigo cikinta ba. Ma'aiki ya ce muku ku yi kaza, to khususiyya ba zai shigo cikin nan ba. Amma a ce ma'aiki ya yi kaza, dole a samu khususiyya ta samu shigowa. Ka gani, batun auratayya, dole ma'aiki sallallahu yana da wa'yansu khasa'is ɗin da wa'yansu ba su da shi. Misali, matansa ba za a aure su ba, min khasa'isihi. Zai yi aure mata ba sadaki, min khasa'isihi. Zai yi aure mata ba shaida, min khasa'isihi. Zai yi kuma ya auri mata ba waliyi, min khasa'isihi. Zai yi kuma ya auri matar da take gidan mijinta. Ka gani, kamar yadda mai muktasar yake faɗa. Ka gani, wannan min khasa'isihi. Zai yi kuma in yayi aure, duk matar da ya aure ta babu wanda ya halalta ya aure ta. Ka gani, wannan shi ma min khasa'isihi. Zai yi ƙara kan huɗu kuma matan aure ne, ya ƙara kan huɗu matan aure ne, hada min khasa'isihi. Ka gani, a babin auratayya, ka gani, ma'aiki zai yi yayi kuma ya zamanto min khasa'isihi. Kuma in an ɗauke shi hakan ma, ka gani, ba dalilin da zai sa kowa ya ka gani. Sai kuma ya ce Imam Nawawi ya ce kuma al-Imam Nawawi ya ce a duk lokacin da sunna qauliyya da sunna fi'liyya an zo an samu ta'arudi tsakanin su, za a kaddamar da sunna qauliyya, domin sunna qauliyya khususiyya ba zai shigo mata ba, amma sunna fi'liyya khususiyya za ta shigo masa. To kaga a nan an samu tabbacin riwayar Ibn Abbas ɗin nan ba za a yi aiki da shi ba, ba za a yi aiki da shi ba. Wannan kaɗan ne daga cikin misali ma in ka ɗauka a lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Ibn Abbas shekaru sa nawa? Sai na Usman shekaru sa nawa?
Ka gani, Ibn Abbas bai ma karasar da shekara 10 ba. Sayyidina Usman a lokacin yana da shekara fiye da 50. Sayyidina Usman yana da shekara fiye da 50. Kai, fiye da ma 50, kusan 60. Dama shi ya rasu ne yana da shekara 80 da wani abu. Ka gani, to in 80 da wani abu ne ka irga. Bayan rasuwar ma'aiki shekaru nawa? Bayan rasuwar ma'aiki, Sayyidina Abubakar ya yi shekara 2, Sayyidina Umar ya yi shekara 10, Sayyidina Usman ya yi shekara 12. In ka haɗa nawa zai baka? Zai baka 24. Ka gani, tun da shekaru 80 da wani abu yayi, in ka cire cikin 80 da wani abu 24, nawa zai rage? 60 da wani abu. Ka gani, a lokacin rasuwan ma'aiki Sayyidina Usman yana da fiye da shekara 60. Ibn Abbas bai ma kai shekara 10 ba. Ka gani, ta yaya za a kaddamar da riwayar wanda yake da wannan shekaru akan riwayar wa'ancan mutane? Kaga ba zai yiwu ba. Ko kuma in ce batun saki uku, a lokacin da ma'aiki ya rasu, Sayyidina Usman yana da shekara nawa? Sayyidina Umar yana da shekara nawa? Shi da ya zantar da hukuncin cewa uku ukun ne. A lokacin rasuwar ma'aiki yana da shekara 43, kusan 40 da wani abu. Ka gani, to shi Ibn Abbas bai ma kai 10 ba. Ka gani, to in har sanin abin da ya faru a zamanin ma'aiki ne, mai shekaru 40 da saman zai sani ko mai shekara 9 zuwa 8 zuwa 9? Ka gani, to kaga shi yasa ba a kaddamar da na Ibn Abbas ba akan riwayar Sayyidina Usman Ibn Affan a can, akan riwayar Sayyidina Umar a can, ba a kaddamar da na Ibn Abbas ba akan riwayar Sayyidina Usman a nan din ba. Haka al'amura na hadisi suke ta tafiya. Kuma bari ma zan kawo muku misali na biyu ma, insha Allah, a riwayoyin Bukhari don a gane yadda za a tafiya da al'amura na hadisi. To wannan hanin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi na cewa ba za a yi aure, duk mai harami ba zai yi aure ba, kuma ba zai aurar ba, kuma ba zai je ya nemi aure ba in har yana cikin harami. To wannan hanin, al-Imam an-Nawawi ya ce nahyu tahrimi, hanin nan ta haramci ne. Yace kuma sawa'un kana al-muhrimu az-zawja aw az-zawjata aw al-aqida, ko shi mata ko ita matan ne take cikin harami an yi mata aure, aure nan bata zauna ba. Ko mijin ne yana cikin harami aka yi masa aure, auren nan bai zauna ba. Ko shi mai ɗaurin auren ne yana cikin harami ya ɗaura auren, auren bai zauna ba. Ko wanda ya ɗaura auren, shi waliyin ya wakilci kansa ne ya je ya ɗaura auren, auren bai zauna ba. Ko ya wakilci wani ya je ya ɗaura auren, auren bai zauna ba. Shi wanda aka wakilta in yana cikin harami, daga nan auren zai ɓace, ko da ma waliyin yana cikin harami ya ɗaura auren, amma shi mace da mijin da aka yi musu auren ba su a cikin harami. Ka gani, auren su bai zauna ba kenan. Wannan al-Imam Nawawi ya tabbatar shine magana ta gaskiya, domin tunda aka haramta aure a cikin harami, kaga abin da zai yi ta'alluki da auren gaba ɗaya za su haramta. Abin da zai yi ta'alluki da auren gaba ɗaya za su haramta. To, duk rukuni da yake ɗauke, duk rukuni da aure yake ɗauke da shi, ko shaida ne, kar ya zama cikin harami, ko mai nema ne, kar ya zama cikin harami, ko mijin ne, kar ya zama cikin harami, ko matan ne, kar ta zama cikin harami, ko kuma waliyi ne, kar ta zama cikin harami, ko wakili ne, kar ya zama cikin harami, ko waliyin ya wakilci wani ne, kar ya zama cikin harami. An haramta dukka sabida me? Sabida ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya haramta yin hakan. To in ya ɓace, auren nan ya ɓace, to duk lokacin da aka ce auren nan ya ɓace, to kenan ana nufin babu aure. To ka gani, haɗari ne a je a zauna. To me yasa Abu Hanifa ya tafi a riwayar Ibn Abbas? To ka gani, to a nan shi ɗin ma dan wancan riwayar bai iso masa ba ne. Wancan riwayar bai iso masa ba, za a yi masa wannan uzuri saboda shi al-Imam al-Azam ne. Daga bambancin ƙasa a lokacin da kuma babu wasa'il, ka gani, zai iya wani ya rasa sanin abin da ya tabbata. Malaman Madina dama shi yasa suka fi sauran malamai, domin su sunnan ma a gidansu yake, wayansu sai daga waje za a kai musu. Ka gani, ta yiwu kuma ba a kai musu wata sunnan ba, ka gani, sai su rasa sani, su yi wani hukuncin. Misali, zan ba da misali, takaitaccen misali akan matsaloli ire-iren nan. Shi yasa aka ce dole a koma ga mazhabobi, dan su sun fahimci matsalar yadda yake, sun warware matsalolin. Misali, Zan kawo misali ne tsakanin yadda al-Imam Malik yake tafiyar da matsalolin daban da sauran malamai. Shi yasa mazhabuhu, makarantansa ya fi kowace makaranta. Al-Imam Zahabi yake cewa: wa bi kulli halin fa ila fiqhi Maliki nil muntaha fa ammatu ara'ihi musaddada. Kaga yadda al-Imam Malik ya fi su, ya fi aka kaddamar da shi akan sauran malamai. Ka ji matsalan nan, matsala ɗaya zan kawo. In ka duba cikin Mukaddimat Ibn Rushd, Mukaddimat Ibn Rushd, Abdul Waris Ibn Sa'id ne ya nakalci cewa, ya ce shi kansa yake faɗa cewa qadimtu Makkata, na zo Makka lokacin haji, fa wajadtu fiha Hanifata wa ibn Abi Layla wa ibn Shubruma. Na tarar da malamai guda uku, jigajigan malaman musulunci na ƙasashen Kufa da Basra da Bagdada. Guda uku su ne Abu Hanifa da Ibn Abi Shubruma. Da su uku gaba duka gurare daban-daban suka zauna. Sai na cewa Abu Hanifa: ma taqulu fi rajulin ba'a bai'an wa ishtara shay'an? Me zaka ce akan wanda yayi cinikayya kuma ya sa sharɗi a ciki? Ka gani, albai'u wa shartu haram. Yayi ciniki kuma ya sa sharɗi. Sai Abu Hanifa ya ce: albai'u batil wa shartu batil. Cinikayyan ma ya ɓaci, sharɗin ma ya ɓaci. Sai ya ce: to, na ji naka. Summa ataitu ibn Abi Layla fasalu. Sai na je gurin ainihin Ibnu Abi Layla, shi kuma babban malami ne ta Kufa. Yace: ma taqulu fi rajulin ba'a bai'an wa ishtarata shay'an? Me zaka ce game da yayi siyayya kuma ya sa sharɗi? An yi ciniki kuma aka sa sharɗi. Me zaka ce da wannan mas'alar? Me zaka ce da wannan mas'alar? Sai ya ce: albai'u jaiz. Abu Hanifa ya ce bai'u batil. Shi kuma ya ce albai'u jaiz wa shartu batil. Ka gani? Shi Abu Hanifa ya ce albai'u batil wa shartu batil. Shi kuma Ibnu Abi Layla ya ce albai'u jaiz wa shartu batil. Sai kuma ya ce: to, na ji naka. Sai ya ce: summa ataitu Ibn Shubruma. Naje kuma gurin Ibnu Shubruma nace: ma taqulu fi rajulin ba'a bai'an wa ishtarata shartan? Me zaka ce game da wanda yayi siyayya kuma ya sa sharɗi? Yace: albai'u jaiz wa shartu jaiz. Duk sun rabu. Sai shi abin nan Abdul Waris ya ce: a'a, subhanallah, salasatun min fuqaha'il Iraq, uku daga cikin jigajigan malaman musulunci a ƙasan Iraq akan mas'ala ɗaya, ikhtalafu fi mas'alatin wahida, sun yi tsabani akan mas'ala ɗaya. Sai ya ce: to, sai na yi magani wa'annan. Ya ce: fa ataitu Abu Hanifa, na je gurin Abu Hanifa, na ce, fa akhbartuhu, na ba shi labarin abin da malaman biyu suka faɗa. Na ce gashi fa, ɗaya ya ce albai'u jaiz wa shartu batil, ɗaya ya ce albai'u jaiz wa shartu jaiz, kai kuma ka ce albai'u batil wa shartu batil. Sai Abu Hanifa ya ce masa: to, la adri ma qala, amma ni ban san madogararsu ba. Duk da haka, inna Rasulallahi naha an bai'in wa shartin. Na samu riwaya daga ma'aiki ingantacce cewa ma'aiki ya hana a yi ciniki kuma a sa sharɗi. Wannan shine madogara na, amma ban san nasu. A gani, bai ce ‘yan bida ba, bai zage su ba, bai ce ‘yan bida ba, cewa yayi ban san abin da ke gurin su ba, amma ga abin da yake gurina da na dogara da shi ba da fatawan. Sai kuma ya sake zuwa gurin wa? Gurin Ibnu Abi Laila, ya ce ga fa Abu Hanifa, ga dalilinsa, kai kuma ina dalilinka? Ya ce: a to, la adri ma qala, amma ban san ingancin abin da suka faɗa ba, amma ni kuma dalili na Aisha radiyallahu anha ta ce, hadisin yana cikin Bukhari da Muslim da Abu Dawud, Tirmizi, duk littattafan musulunci akwai hadisin Barira. Yace Aisha ta ce: amarani Rasulullahi an ashtariya Barirata wa utiquha wa in ishtarata ahluha alwala fa innal wala'u liman a'taqa. Ma'aiki sallallahu ya bani umurnin cewa in je in siya Barira kuma in ‘yantar da ita, ko da sun sa sharɗi in yadda da cinikayyarsu, in siya ko da sun sa sharɗi. Kaga shi yasa na ce cinikin daidai ne, ja'izi ne, amma sharɗin nasu Tun da dai ma'aiki ce karki bi sharɗinsu, ka gani sharɗinsu batili ne. Ka gani shi madogara na kenan. Sai kuma ya ce to na ji naka, kai ma ga dalilin ka, Abu Hanifa ma ga dalilinsa, amma shi na uku shi ma zan je gurinsa. Sai ya ce summa ataitu Ibn Shubruma, na je gurin Ibn Shubruma, nake ce masa, na bashi labari ne. Ya ce to ni ba san ingancin madogararsu ba, amma bari ni kuma in baka dalili na. Ya ce Jabir ne a cikin Bukhari, hadisin nan har yanzu yana cikin Bukhari. To ka ga hadisan nan gaba ɗaya ukun suna cikin Bukhari, ya za ka yi ka warware in baka koma ga su Imamu Malik ba? A gani Imamu Malik zai warware. Sai shi kuma ya ce ga Jabir ibn Abdullahi al-Bajali, sahabi ne daga ma'aiki, na ji shi ya ce bi'tu min annabi naqatan, na siya raƙumi daga gurin ma'aiki. Sai ce fasharata li hilabaha wa dhahraha ila al-Madina, ya samu sharɗin to sai an je Madina zan baka. Shine ya ce sharɗin majaizi ne, cinikin majaizi ne. To sai fa'arafa Malik al-ahadisa kullaha. Al-Imam Malik, sai Ibn Rushd yake cewa Imam Malik ya dubi hadisan gaba ɗaya, wasta'malaha fi mawadi'iha, ya aje kowanne a matsayinsa, walam yum'in ghayrahu wajhaha, amma sauran malamai ba su kai ga wannan dikar ba. Shi yasa a cikin Muktasar ka gani ya warware wannan matsala, ya ce wa shartin wa bai'in wa shartin yunaqidul maqsuda. Ka gani wannan jumla ta yunaqidul maqsuda shine misali ma'aiki da ya ce ka siyar min wannan, na siyar maka wannan raƙumin, amma da sharɗin sai ta kai ni Madina. Ka gani wannan ba zai sa ya rasa raƙumin ba. Ka gani wata manfa'a ce ta lokaci kuma a halin darura. Ka gani da ba zai hana wa wanda ya siya hakkinsa na cewa raƙumin nashi ne ba. Ka gani in ya kai shi Madina sai a bashi raƙuminsa. Iri-irin wannan sharɗin ka gani ya ce yunaqidul maqsuda, ya ce in bai rushe ainihin cinikin ba, ba matsala. Ka gani to kenan matsalar naha an bayyana, matsalar Bariran ma ta shigo cikin wannan, matsalar kuma Ibnu Abi Laila ta shigo cikin wannan, matsalar Abu Hanifa ma ta shigo cikin wannan. Ya tara hadisan gaba ɗaya ya aiki da su. Ka gani wannan in ba Imamu Malik ba waye yake da wannan fahimta? Ka gani wannan hadisan gaba ɗaya suna cikin Bukhari da Muslim. Wannan shine abin da ake ce fiqhi. Dole sai an koma ga mazhabobi. Ba zai yi kai tsaye ka je Bukhari ko Muslim ka ɗauki hadisi ka ce za ka yi aiki ba. Za ka ruɗar da mutane, za ka ruɗar da kanka, za ka je lahira baka da addini. An gani wannan babin misali na dawo muku da su. In ka duba cikin sharhin da na yi wa Muktasar, duk ire-iren matsalolin nan inda Imamu Malik ya samu fifiko akan sauran mazhabobi gurin jam'i bainal ahadis. Dama shi mazhabuhu mazhabul jam'i bainal ahadis ne. Akwai mutane da ba su gane ba, har daga cikin malaman malikiyan ma ba su gane ba, ɗaliban malikiyan ma ba su gane ba. Akwai ma matsaloli da dama, matsaloli irin shayarwa, matsalolin irin sukuna na wanda aka saka. Suna ganin kamar Imam Malik ra'ayi ne faɗa, haɗa tsakanin hadisai yake yi. A duk matsalar da ka gani, Imam Malik aljam'u, baya barin hadisi ya wuce a banza. Kai in har yana da ikon ya ga hadisin ko da bai inganta ba, in har zai shigo cikin aiki, shi aiwatar da shi yake yi. Duk da cewa ya tsananta gurin tace hadisai, amma ko hadisi in har da'ifi ne, in rauninsa bai kai matakin da zai jefar da shi ba, zai yi duk ƙoƙarin da zai yi ya sa shi cikin aikin ingantaccen hadisi. Wannan shine abin nufi da fiqhi a gurin malamai. To amma in baka yadda da wannan matafiyar tasu ba, bari zan baka misali guda ɗaya. Zan baka misali guda ɗaya a cikin Bukhari. A cikin Bukhari akwai hadisi na Ibn Abbas. Ina kawo misalai ne akan Ibn Abbas saboda matsalar hadisinsa ne ya jawo mana wannan matsalar. Ka gani, to yanzu bari zan gaya muku misali ɗaya. A cikin Sahih Bukhari, babu zikri ba'da salati. In ka duba akwai hadisi na Amr ibn Dinar. Amr ibn Dinar yake cewa Anna Aba Ma'bad maula Ibn Abbas akhbarahu, Abu Ma'bad ya labarin cewa anna Ibn Abbas radiyallahu anhuma akhbarahu, Ibn Abbas ya bashi labarin cewa anna rafa sauti bizikri hina yansarifu nasu min al-maktubati kana ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Ibn Abbas: kuntu a'lamu idha insarafu bidhalika idha sami'tuhu. Duk bayan an gama sallah zamanin ma'aiki, abin da muka sani, Ibn Abbas ya ce, to za a ɗaga murya a yi zikiri, za a ɗaga murya a yi zikiri. Har Bukhari yake cewa babu zikiri ba'da salah. Ka gani? To wannan hadisin Ibn Abbas ya sake maimaita shi, Abu Bukhari ya sake maimaita shi daga Abu Ma'bad daga Ibn Abbas: kuntu a'rifu inqida'a salati an-nabi sallallahu alaihi wasallam bitakbir. Ka gani, wannan hadisi yana ce mana mu ɗaga muryar mu bayan gurin yin zikiri bayan kowace sallah. To in ka kuma shigo cikin Sahihul Imami Muslim, amma Bukhari da ya kawo hadisin ya yi jazmin sa, ya inganta, ya tabbatar da hadisin a matsayin hadisi. Yanzu wanda ya ɗauki Bukhari ya karanta wannan hadisin bai leƙo riwayar Muslim ba, amma bari mu karanto musu riwayar Muslim ɗin tukunna su ji. Ka gani, duk kaga hadisin nan ya inganta a cikin Bukhari. Mai karanta Bukhari kawai ya zo ya tsaya ya ce, eh, ashe gafa daga murya gurin zikiri bayan kowace sallah ja'izi ne. Amma to shi al-Imam Muslim da ya rubuci hadisin nan, ka ji abin da ya ce. Sai kuma ka shigo cikin Muslim ɗin zaka fahimci manufar hadisin. Shi yasa malamai suka yi ta tahalilin matsalar. Misali, shi Muslim shi ma ya kawo hadisin daga Amr ibn Dinar anna Aba Ma'bad maula ibn Abbas akhbarahu anna Ibn Abbas akhbarahu anna rafa sauti bidhikri hina yansarifu an-nasu min al-maktubati kana ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ainihin riwayar ne ya zo da shi. Amma tofa amma riwayar kuma Muslim ya kara da cewa Amr ibn Dinar ɗin da kansa ne wanda ya rawaici daga Abu Ma'bad ɗin, ya ce annahu sami'ahu yukhbiru an Ibn Abbas ma kunna na'rifu inqida'a salati Rasulillahi illa bi takbir. Sai kuma Amr ibn Dinar ɗin ya ce qala Amr fa zakartu zalika li Abi Ma'bad. Naje kuma wani lokaci, bayan wani ɗan lokaci, naje na tarar da Abu Ma'bad, nace masa, to kai kace mun Ibn Abbas ya ce anna rafa sauti bizikri hina yansarifu an-nasu min al-maktubati kana ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba kai ka karanta mun wannan hadisin ba? Yace wa qala lam uhaddiska bi hadha, ni dai ban karanta maka wannan hadisin. Qala Amr, Amr ibn Dinar ya ce wa kad akhbarani qabla dhalik, amma kuma hakika fa ya ga mu, amma kuma yanzu ya ce bai ga mu ba. Sai kuma ka gani wannan na farkon kenan. Ka gani shi Imam Muslim da ya karanci hadisin yake cewa Abu Ma'bad ya ce an Amr ibn Dinar akhbarani, Amr ibn Dinar ne yake cewa akhbarani biza Abu Ma'bad, Abu Ma'bad maula Ibn Abbas ya bani wannan labarin, summa ankarahu ba'd, kuma daga baya ya ce bai gaya mun ba. Shi Bukhari kuma bai kawo wannan labaran, wannan bayanin ba. Kuma shi isnadin Bukhari ma da kansa, kuna ji na, kuna fahimta? Shi isnadin Bukhari ma da kansa ba shi da wani hanya sai ta hanyar Abu Amr ibn Dinar ɗin. Akhbarani Amr ibn Dinar anna Aba Ma'bad. Kaga ni riwayar ta hanya ɗaya ne zuwa Ibn Abbas, daga Amr ibn Dinar, daga Abu Ma'bad, daga Ibn Abbas. Shi Bukhari ya kawo, yayi jazmin sa. Shi Muslim ɗin ya rawaici cewa fa bayan daga ɗan lokaci shi Amr ibn Dinar ɗin ya kuma sake zuwa gurin Abu Ma'bad ɗin ya bashi labarin abin da ya bashi labari a farkon lokaci, ya ce masa shi bai gaya masa ba. A gani, to ta ya za ka yi ka tara? Kai ka karanta Bukhari, shi wanda ya kawo riwayar ya ce bai faɗa masa ba. Kuma ba za ka samu a cikin Bukhari hakan ba, sai ka koma cikin Muslim ɗin za ka tarar da hakan. Sai malamai suka gani ya za a yi. To ka shigo cikin Majmu' na Sharhul Muhazzab na al-Imam Nawawi, zai warware maka matsalar bidikka aliya. Ka gani, bidikka aliya. Amma kawai ka ɗauko Bukhari ka karanta, ka ce na karanta daga cikin Bukhari, haka ake karanta hadisi? Ta yiwu ma shi mai hadisin zai yi inkarin hadisinsa a cikin wani littafin kuma baka sani ba. A gani, wannan hadisin mai hadisin ya yi inkarin hadisi, ya ce shi bai faɗa ba, ko a hakan hadisin ya zo mana. Kuma Bukhari ya ce, Bukhari ya rawaici hadisin ya bar shi a hakan.
Bai ya tabbatar, bai kawo maganan wanda ya rawaici hadisin cewa ni ban faɗi wannan hadisin ba. Sai ka shigo cikin Muslim zaka fahimci haka. To ya za a yi? Wani ya karanta hadisin ya ce a mai riwayar ya ce bai faɗa ba. Wani ya ce maka a Bukhari ne fa ya rawaice shi. Ka gani, ya za ku yi ku haɗu in ba ku je gurin malami ba? Dole ku a koma gurin malami a fahimci manufar hadisan. Na'am, ja'izi ne a yi shi. A shi yasa al-Imam Nawawi ya kawo bayanan ayi, ya tara su guri ɗaya kuma ya warware matsalar yadda ya kamata. Ka gani, to in baka karanta a gaban malamai ba, kawai ka ajiye Bukhari. Shi yasa in ka duba ai malamai su aiki suka yi wa Bukhari. Aiki suka yi wa Bukhari, kuma hakika akwai hadisai da ba a aiki da su a cikin Bukhari, akwai hadisai da ba a aiki da su a cikin Muslim din, kuma wayannan hadisan malamai sun san su. Shi yasa zaka ga wayansu mutane da jahilai ba su san abin da suke yi ba, ba su zauna a gaban malamai ba, suna cewa duk abin da ke cikin Bukhari ingantattu ne, duk abin da ke cikin Muslim. Jahilin banza, ba inda ya tafi, ba inda ya tafi, bai zauna a gaban malami ba ne, bai san ma Bukharin ba, bai san ma Muslim din ba. Shi Bukharin da kansa yake yaƙin kansa a wani lokacin, amma shi bai sani ba. Ba wai lalle ba ne sai ka karanta hadisi na farko za ka fahimci hadisin yadda yake. A'a, ka karanta Bukharin gaba ɗaya, ba za ka tsaya nan ba fa, sai ka kara da Muslim, sai ka kara da Abu Dawud, sai ka kara da Tirmizi, sai ka kara da Nasa'i, sai ka kara da Ibn Majah, kusan littattafai da ake ce musu al-usulul khamsa, kafin ka fahimci hadisin farkon. Daga nan ne tukunna za ka yi hukunci. Malamai haka suka yi hukunce hukunce su, suka warware su. Ka gani, jahilin banza sai ya ɗauki arba'una hadisi ya yi jayayya da malami mujtahidi. Jayayya yake yi da malami mujtahidi. In ba batun inkarin hadisan Bukhari ake yi ba, mun san ai ingantattu ne hadisan gaba ɗaya. In an ce ingantattu gaba ɗaya, hanyoyin su ne ingantattu, yanayin aiki da su shi ma daban ne, sai an koma gaban malamai. In har batun inkarin hadisai ne, ai duk duniya babu wanda ya inkarin hadisai irin Ibn Taymiyyah. Babu wanda ya inkarin hadisan Bukhari da Muslim irin Ibn Taymiyyah. Kuma kar su ce mun zage shi. Bari ma mu ba da misali kaɗan. Bari ma mu ba da misali kaɗan, domin shi ya yi inkarin hadisan da ma ba a taɓa yin jayayya a kansu ba cikin Bukhari, ya yi inkarin su. Ibn Taymiyyah. Na ɗaya, a cikin Bukhari da Muslim ne fa su yayi inkarin su. Kuma shi kaɗai ne ya yi inkarin su. Kuma madogaransa gurin inkarin su ba wani madogara ne na kirki ba, ba madogara ne na ilimi ba. Kai tsaye kawai ra'ayinsu ne ya yi inkarin su. Misali zan baka hadisin nan da yake cewa kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu. Wannan ijma'i ne na malaman musulunci na hadisi gaba ɗaya, sun yi ittifaki akan cewa hadisin ne ya inganta, ana aiki da shi, kuma kowa ya tafi a hakan tun daga ƙarni na farko har zuwa ƙarni na takwas. An gane wannan? Har zuwa shekara 800, 800. Amma to kuma abin mamaki, hadisin kuma yana magana akan tauhidi da kuma usuluddin. Dalilin da zaka tabbatar da hakan, Bukhari da kansa da ya rawaici hadisin ya kawo shi a babi guda biyu. Babi na farko, babu badi'il khalq, kitabu badi'il khalq. Kaga hakan ma ya nuna maka cewa hadisi ne yana magana akan usuluddin. Babi na biyu yana kan magana ne akan tauhidi, ya ce kitabu tauhid, babu wa kana arshuhu ala alma. Kaga hakan ya tabbatar maka cewa hadisin yana magana ne akan tauhidi. To tabwibin da Bukhari yayi ma ya ba da fiqhin hadisi. Wannan a babin manufar hadisi. To kuma Bukhari ya saddar hadisin da ayoyin Qur'ani. Na farko, kitabu badi al-khalq, ya ce wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Na biyu kuma ya kabbawa ya saddara babin da cewa wa kana arshuhu 'ala al-ma'i wa huwa rabbul arshil azim. Ka gani, tauhidi yake nufi. To ka gani, wannan ya nuna ya ba da dalili cewa hadisin yana magana ne akan tauhidi. To amma da Ibn Taymiyyah ya yi da'awar cewa, ko kuma mabiyansa da suke da'awar tauhidi, da su muke magana. Ta ya za mu fahimci cewa gaskiya kuke yi a lokacin da kuke da'awar tauhidi? Ta ya za mu fahimta bayan kun yi inkarin mafi ingancin hadisi da ya zo akan tauhidi, kuma a cikin Bukhari, kuma a babin tauhidi? Kuma in ba duk duniya, in ba ku ɗin ba, ba wanda ya yi inkari wannan hadisi.
Daga malaman ƙarshe bayan Ibn Taymiyyah da kuma farkon Ibn Taymiyyah, duk babu malami ƙwaya ɗaya, kai jahili ƙwaya ɗaya da ya rubuta a cikin littafi cewa hadisi nan bai inganta ba banda Ibn Taymiyyah, kuma kuka yadda da shi a hakan. Kuma babu wani hadisi mafi inganci akan da ya zo akan tauhidi banda shi. A hakan kuma kuke da'awar cewa kuna bin tauhidi. To wane irin tauhidi ake bi? A yi mana tabarhunin sa, ma'ana a ba mu dalilin biyayya da kuke yi ko kuma da'awar da kuke yi na tauhidi. Inkarin Ibn Taymiyyah ya zo ne a cikin Sharh Hadisi Imran. Ka ji inkarin sa, ya ce: qawluhu kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu, wa kana Allah wa lam yakun shay'un, kana Allah wa la shay'a ma'ahu, kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu. Yace wal alfazu salasatu fil Bukhari, wal majlisu kana wahidan, wa su'aluhum wa jawabuhu kana fi zalika al masjid majlis, wa Imran ar-rawi lam yakun minhu hatta inqada, وهو المخبر بلفظ الرسول، فدل على أنه إنما قال أحد الألفاظ. وقد ثبت في مسلم: أنت الأول فليس قبلك شيء، وهذا موافق ومفسر لقوله هو الأول. وحينئذ فالذي ثبت عنه لفظ القبل، وإذا ثبت في هذا الحديث لفظ القبل فقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم قد قاله، واللفظان الآخران لم يثبت واحد منهما أبدا. Ka gani, ya ce kana Allah wa lam yakun shay'un qablahu ya tabbata, ya yarda. Yace kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu da kana Allah wa la shay'a ma'ahu, bayan ya tabbatar cewa wal alfazu salasatu fil Bukhari, tare da cewa lafazi na ukun baya cikin Bukhari, amma lafazi na biyu da ghayru ya dawo da ghayruhu yana cikin Bukhari. Ibn Taymiyyah ya ce bai tabbata ba. A nuna mana malami ɗaya ko jahili ɗaya a duniyar musulunci da ya inkarin wannan hadisi. Babu shi. Kuma a nuna mana wani hadisi da ya fi shi da ya zo akan tauhidi. Babu shi. A nuna mana hadisin nan shin baya nuna tauhidi? Babu shi. Duk malamin musulunci sun yi ittifaki akan cewa ingantaccen hadisi, mafi shaharan hadisi da ya zo akan tauhidi shine. To amma Ibn Taymiyyah bai yarda da shi ba. To me yasa za a yi da'awar tauhidi kuma mu kasa gane shin ƙarya suke yi ko gaskiya suke yi?
Ƙarya ne.
Ka gani? To don haka wayannan dama ba malamai ba ne. Jahilai ne, yaudaran mutane suke yi. Duk wanda ya ce shi mabiyin Ibn Taymiyyah ne, yaudaran mutane yake yi. In akan addini ya ba da fatawa, wallahi yaudaran mutane yake yi, ba gaskiya yake yi ba. Domin abin da suke yi a ɓoye daban, abin da suke bayyana a zahiri daban. Amma a ilmance in an dakule su, an durgusa su, duniya za ta san cewa ƙarya suke wa mutane. To wannan shine abin nan bayananmu, kuma tambaya na farkon kenan mun ba da amsansa. Insha Allah gobe za mu ci gaba da sauran tambayoyi da aka yi akan zakka ne da kuma me. To insha Allah dai za mu ɗauka ɗayan bayan ɗaya. Wayansu bayanai ne suka shigo suka ɗauka mana lokaci. Insha Allah za mu ci gaba da bayanan ba da amsan. Allah ya samu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa.
Amin ya Rabbi. Amin.
Amin.